Duk waɗannan ma ba su yi min tasiri ba. Ni malamai biyu ne suka yi min tasiri a lokacin: Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin da Muhammad Nasiruddin Albani. Kuma duk waɗannan dama ba a jami'a suke ba. So da haka Albani ina saboda lokacin na da silsila da littafan Albani da yawa cikin mu'asirun waɗanda nake son karatunsu. Shi kuma Uthaymin da yake faƙihi ne, kuma dama mu ilimin fiqihu muka yi, sai na ga muna kamanceceniya da irin karatuttukan da yake, suna kamanceceniya da irin namu. So da haka sai zama duk littafin da aka buga na Uthaymin, in dai kana son ka yi min tsaraba daga Saudiya ko daga ina ma ka burge ni, to ka kawo min littafin Albani ko littafin Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin. So waɗannan malaman guda biyu su na fi sha'awa. So kuma sai na ga rayuwarsu da na karanta tarihinsu, sai na ga kawai neman ilimi suka yi ta yi kawai har suka shahara, suka zama shaharu a duniya, kuma ma suka zama su suke karantar da waɗanda suke jami'a.
Na'am. Tai malam, ana a taƙaice baka da kwalin jami'a kenan.
Eh, to me zan da shi?
Baka buƙata.
Da buƙatar sa. Tunda ba ni da kwalin jami'a, saboda ba na buƙatar sa yanzu. Yanzu ko ma na ce ina buƙatar sa yanzu, ba abin da zan da shi.
Gaskiya.
Wanda ya shekara 54 a duniya, ta takarda yake nema in ba ta cika da imani ba?
Wallahi.
Kuma duk abin da zan yi in samu kwalin ya min, na riga na wuce shi.
Ka samu, eh, ka wuce ma.
Ka gani, idan suna ake da kwalin nan, na riga na wuce wannan.
Shahara,
In abin duniya ake samu, na riga na wuce wannan. In wani ko a gina tattalin arziki ne, ko a gina wani abu, ko a samu wani abu, duk abin da kai na ma samu abin da waɗanda suka ƙware a kwalin ba su da shi.
Ba su da shi.
To kaga ai ba zan dawo da baya ba.
Kuma duk inda su masu kwalin za a gansu, kai ma za a ganka can ma fiye da
Misali, akwai wani mutumin Malam Ja'far, wani alaramma, lokacin gwamnan Jigawa Saminu Turaki yana gwamna. To wani alaramma ne, sai Saminu Turaki ya jawo shi a jiki, sai ya zama kusan ya yi suna a cikin gwamnatin, har ya zama ma wasu kwamishinonin da wasu manyan in za su ga gwamna sai dai a neme shi.
Sai an bi ta
Shi ko mutumin Malam Ja'far ne. To sai muka je Jigawa da Malam Ja'far, za mu ga Sarkin Dutse. To in ka je kan karɓo motar Malam Ja'far, wani irin mutane masu ban dariya. Sai mun shiga mota muna tafiya za mu je masauki, sai ya ce Malam Ja'far, oh, kawai wani wai sai ya ce min wai ya kamata in je in yi karatu. Wai in je in yi karatu in samu yar takarda. Ya ce bayan gurin da ake zuwa da takarda, Allah ya kai ni ba takarda. Sai kuma in sauko in biyo layin takarda, kafin na zo gurin ya tsere. Ya ce yanzu professors da doctors da manyan mutane za su ga gwamna sai fa an gani.
Sai iske wani.
Allah ya kai ni gurin ba takardar, wani sai mun waye ciwon tafi neman takarda, kafin na zo an gama gwamnati.
Gaskiya.
Ita guri da aka ce maka ba a shiga sai da takarda kaza, sai wani ya zace zo mu shiga, sai kawai ka shiga, sai kuma ka koma waje ka ce bari ka tafi, za ka takarda ka wuce gurin.
Ba ta da amfani. Gaskiya. Allah ya ce da dariya.
So abin da na yi shine dalilin shiga wannan jami'a ta Benin, saboda su Asabar da Lahadi suke, kuma kawai jarabawa ne in za a yi, ba a yadda a Najeriya ba, sai dai a tafi ƙasar Benin a yi. To sai na shiga da yake ina sha'awar wannan.
Ah, ba Benin na abun nan state ba kenan.
Ba Benin na state ba, Benin Republic.
Abun Eh.
Akwai wata jami'a a can, sai suka buɗe reshe a nan Kano, saboda ɗalibai da yawa suna son su yi karatu, musamman masu aiki waɗanda suke son su ƙara iliminsu. Sai suka buɗe lokacin online university ba ta yawa ba. To sai na je na shiga wannan. Ko ya zama mu kaɗai Hausawa biyu ne a cikin gurin. Kullum za a yi abu sai dai a ce za a tafi a ɗau shatan bus a tafi Benin in za a yi jaraba ko za a yi wani abu, saboda lokacin su da ke kula da university ba su riga sun amince da university ta zauna a Najeriya ba. Saboda haka komai za ka yi karatu ana, amma za a yi jaraba sai an tafi can.
Can.
To wannan na fara ta ita ma ban gama ba, sai daga baya na shiga irin online university nan da ake su ne waɗannan yanzu na kusa gama, na yin guda biyu. Akwai akan criminology, akwai ɓangaren Arabic da Turanci. To shi wannan ina ta yi ma na kusa gamawa. Akwai kuma ɓangaren abin da ya shafi shari'a, shi ma na yi na kusa gama. Waɗannan na daɗe dama na da yake shekara kusan 7 ne, tunda ba kullum ake yi ba, kuma dama ba sauri nake ba, ko ba shi da ce ta dame ni ba, ma'alumat ɗin kawai nake son faɗaɗa. Sai dai diploma, wannan na yi diploma da certificate, na jin ban san adadin su ba. Duk wani fanni na yi diploma a 2000 akan kwamfuta, abin da shafi data processing. Na yi maintenance tun farko farkon kwamfuta, na yi irin na wata 6 nan da ake yi. To duk abin da na ga ina sha'awa.
Wanda na san zai ƙara min abu a cikin harkar da'awata ko a harkar kasuwanci ko a harkar wata ƙwarewa, sai na je na yi certificate ko na yi diploma ko na yi wani dai abu da zai ƙara min fahimtar wannan abin da gane shi da sauran irin waɗannan. So kawai su nake yi.
Masha Allah. Allah ya saka alkhairi. Malam Sani, wannan so da yawa za ka ji mutane suna irin cece kuce, ai kaza shi da bai kaza shi da ke. Yanzu wannan na tabbata duk wanda zai ji wannan shiri an yani an ba shi hujja cikakkiya, ya san inda aka taso da kuma inda aka yi. Malam, daga cikin malamai na zaure akwai wa'ansu wanda na ga a wani bincike da ni, Dr. Ahmad BUK da kuma Sheikh Abdul Wahab Abdullah da Sheikh Aminuddin Abubakar da Dr. Kabiru MK Yunusa BUK da Alaramma Umar Adakawa, ana ce mishi Malam Tsoho.
Yunus.
Wannan malaman ka yi karatu a wajen, sannan wanne ne ya maka tasiri a rayuwanka ta da'awa?
Ka san bayan mutum ya yi karatun zaure da yawa kuma sai ya dinga sha'awar abubuwa na zamani. To lokacin da muka taso sai muka kafa Islamiyya. To daga Islamiyyan nan wata Thaqafatul Islam muka zama malamai, muna koyar da yara karatun Ƙur'ani. Allah ya bani basira, ina shirya waƙoƙi na Larabci da na Hausa da makamantansu. To sai ake gayyata ta har dai na shiga MSS, ƙungiyar ɗalibai musulmi, ana zuwa makarantu laccoci da nan. Saboda haka sai kuma muka shiga ɓangaren laccoci, da yake ina sha'awar tarihi, na daɗe ina karanta tarihi. Saboda haka ana gayyata ta in je in ba da bayani akan yaƙin Badar ko yaƙin Uhudu ko hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai kaga ko biki ko taro ko aure ko walima ana yawan gayyata ta. To wannan kuma sai bani sha'awar cewa to me yasa ba zan nemi ko malamai na zamani waɗanda suka karanta wasu littattafai ba irin wanda muka karanta a zaure ba, da su Kitabut Tauhid da sauran fannin mustalahul hadith da wasu fannoni waɗanda babu su ko ba a ƙarfafa su a zaure, usulul fiqh, alqawaidul fiqhiyya, mustalahul hadith da wasu fannoni. To sai na ga waɗannan malaman kamar suna da alaƙa da wannan. To wanda na fara haɗuwa da shi na farko shine Dr. Aminuddin Abubakar. Dan tun 1983, lokacin ba ma a sallah a ko ina, ce waɗannan 'yan izala ne ba abin sallah, su tafi can da'awa. To a lokacin da yamma ƙarfe 5 mota za ta zo ta ɗauki mutane su tafi can, can za su yi magariba su yi isha. Ko muna 'yan mata yara yara, to sai mu bi su muna zuwa nan. To nan na fara samawa da makarantar Dr. Aminuddin Abubakar. A nan kuma na fara ganin su shi Malam Abubakar Jibrin da Dr. Ahmad. Dan da suna koyawa a can makaranta Aminuddin ɗin tun kafin a fara karatun Darul Hadith. To saboda haka nan muka fara haɗuwa da shi Dr. Ahmad Bamba da kuma Dr. Abubakar Jibril. To shi kuma Dr. MK Yunus, shi kuma daga baya muka haɗu da shi 95. Shi kuma a lokacin muka haɗu da shi. Shi ma ya zo lokacin yana mana tafsirin Ibn Kathir. Yanzu profesa ne. Kwanan nan ma na kai masa ziyara inda yake tafsiri a Gombe. Nake cewa mutane ba sani ba, wannan fa malami na ne. Ga shi, shi na fara karatun tafsirin Ibn Kathir. Da mu Jalalaini muka yi da Baidawi a zaure. To a gurinsa na fara karatun Ibn Kathir da kuma An-Nahwul Wadih na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na firamare da na sakandare. To daga nan kuma 97, 97 lokacin muna tare da Malam Ja'far ya dawo daga jami'a. To sai muka fara kuma haɗuwa da Malam Abdulwahab lokacin yana Gadon Ƙaya. Yana, ba yana Gadon Ƙaya ba, yana can Goron Dutse. Hausarsa ma ba ta fita lokacin aka ce ai wani malami Bayarabe ya zo. Mu je mu gaisa da shi, muka je muka gaisa. Ce ya kamata ɗaliban ilimi a dinga zuwa ana tattaunawa, ana karatu, ana kaza, ana kaza. Ya ce a malam ma magana Hausa kaza. Sai ya ce a zuwa na dinga karatu, aka dai zauna ana dariya. To da yake mu'amalarsa ma kawai za ta sa ka ji yana da son jawo mutane da tambayar ka. Ɗan adam yana so ya ji kana shiga sha'aninsa. Me yake damun ka, me kake ciki, yaya rayuwa, me kake ciki, da bari naira 10 ta unguwar mu raba. To irin wannan halayen na jan mutane, Malam Abdul Allah ba shi waɗannan. Saboda haka sai ya zama muka haɗu da shi. To kaji da muka haɗu da Malam Abdulwahab da su Dr. Ahmad ɗin da sauransu. To waɗannan kamar su ne malamai na zamani mu'asirun waɗanda suka yi shuhura ko suka yi suna, waɗanda su ba a zaure suke ba, wasu a cikin jami'a suke, wasu kuma sun dawo daga Madina da sauransu. Lokacin kuma sai na haɗu irin su Na'ibi Suleiman Wali Da kuma Malam Jazuli, limamin masallacin Umar bin Khattab ɗin nan. To sai kuma Laraba nan da suke zuwa, waɗanda ake ɗaukowa suke zuwa koyarwa, su ma muka fara sabo da su, Laraba Masar ɗin nan, su ma ana son a je a ji thakafar su da sauran abubuwa haka. To kaji yadda aka yi duk irin waɗannan malaman na zamani, ta nan muka yi ta haɗuwa da su, har kuma 2000 magana shari'a ta zo. To a lokacin kuma shine abubuwan mu suka fito sosai, tunda mu muke talaccoci bayan an ƙaddamar da shari'a a Zamfara, an dawo aka ce ana neman magana shari'a. To shine lokacin ake ta jin laccocinmu da karantarwarmu, kuma lokacin yaɗa kaset ya shigo, MP3 ta fara shigowa. Saboda haka kullum sai a ce ai Malam Ja'far ya yi lacca, Malam Amin Daura zai lacca a can. To sai lokacin sai zama laccocinmu wannan kuzuzuta haka maganar shari'an nan sai ta sa ko ina ake jin karatuttukanmu da wa'azuzzuka da yawon da kasussuka suke ta yi da yadda masu kaset suke ta yaɗa abin a masallatai da gurare da sauransu.
Su suka fi yawa. Ya salam.
To kaji, saboda haka abin wajen marhala kusan ina kasa shi marhala ne.
Marahil mataki mataki, eh.
Kaga 1980 zuwa 1990, shi wannan ina ɗaukansa wata rayuwa ce daban da mafi yawa duk a nan a cikin zaure da makaranta allo muka ƙarar da ita.
Aka yi ta.
1990 zuwa 2000, to shine na fara shiga harkar ƙungiyoyi, su Muslim Brothers, su MSS, su Muslim Umma. A gani dama ka san da ka baro zaure ka shigo, to harkar zamani ta na ƙungiyoyi ne.
Ka shigo, eh.
To ga Muslim Brothers a lokacin, su kuma Laraba ne suke zuwa daga Masar, Ikhwanul Muslimun. Al-Ikhwanul Muslimun.
‘Yan su Hassan al-Banna kenan.
Yawwa, su suke zuwa su yi mana daurat akan mahimmancin kafa musulunci da gwamnatin musulunci da musuluntar da ilimin boko da musuluntar da rayuwar da musuluntar da bankuna, komai a islamization ɗinsa, a mai da shi irin na musulunci. Suna mana lacca, suna rubuta mana littattafai. A lokacin na samu wasu littattafai guda 10. Akwai Ru'yatun min ad-Dakhil, mujalladi 2 ne, wanda wani ɗan ikhwan ya rubuta, shekararsa 50 ana harkar da shi. To shine ya rubuta tun daga kashe Hassan Albanna, ya rubuta wannan littafin Ru'yatun min ad-Dakhil, wato mahanga daga ciki. Shine littafin farko da na fara karantawa nasu. To daga nan kuma sai littafin shi Hassan Albanna. Akwai littafansa da yawa, akwai Majmu'at Rasa'il na Hassan Albanna din suna nan. To daga nan sai kuma littafin Jundullahi Thaqafatan, sai Jundullahi Taqtitan, sai Kai La Namdi Ba'idan an Ihtijajatil Asr, sai Hazihi Tajribati wa Hazihi Shahadati, sai Al-Asas fi Tafsir, sai Allah, Ar-Rasul, Al-Islam. Littattafai ne kowanne Allah littafi ne, Ar-Rasul, Al-Islam.
Littafi.
To daga nan sai kuma sauran littattafai na su Muhammad al-Ghazali suka fara shigowa, al-Misri, sai littattafan Yusuf al-Qaradawi, su Al-Halal wal Haram fil Islam da sauransu. Sai kuma irin waɗannan littattafan na suka dinga shigowa, su littattafan Maragi, su littattafan wato waɗannan duk kafin na su. To duk wannan marhalar ita kuma nan ta fara har zuwa 95.
Zuwa
To daga nan sai wanda suka fara wayar mana da kai, littattafan Muhammadu Zainu. Wasu 'yan ƙananan littattafai ne za ka gani, shafi 10, shafi 20, Muhammad Zainu.
Eh, wannan Muhammad eh.
Waɗannan 'yan littattafan nasa su da fara samu Muhammad Zainu. To daga nan kuma sai ya samu wani littafi na wani Bamisire, shi kuma littafin sunansa Al-Aqaidul Imamiyya fi fiqhil Ja'fari wa usulihi. Atharul Imama fi fiqhil Ja'fari wa usulihi.
Wannan akan Shi'a kenan.
Shi akan Shi'a yayi. Lokacin kasa ana ce mana ba bambancin Shi'a da Sunna, kawai a haɗa kai a yaƙi Amurka. La sharqiyya wala garbiya, la Shi'a wala Sunna, bal Islam.
Wala garbiya. Miye miye.
Eh, miya miya. To saboda haka sai wannan mai littafin ya ce to akwai hatsari, wannan ta'awun da ake yi tsakanin Shi'a da Sunna yana cutar da
Addini.
sunnan, domin su Shi'a da'awa biyu suke yi. Suna cewa a haɗa kai, amma suna kiran kuma sunnin da ke cikin sunna suna juyewa, suna komawa Shi'a.
Ya bar sunnan shi ya koma Shi'a. Suna yaƙan sunna kenan.
Yauwa, suna yaƙa sunna ta ciki. Ga suna cewa a manta da bambanci, ba bambancin sunna da Shi'a, a haɗu a haɗa kai a yaƙi kafirai, amma kuma nan cikin gida kuma ana tallata maka cewa ba za a yi nasara ba sai an koma Shi'a. Ana nuna maka sunna ta kasa. Su Hassan Albanna sun yi ta ƙoƙari, su Abdulrahman Na Pakistan, su Hassanin Nadwi, su Abu Alal Maududi, a ta kawo maka malamai waɗanda suka ta yunƙuri ba su yi nasara ba. Amma gashi Khomeini a ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi nasara, ya kafa jamhuriya. Don haka Shi'a ce.
Suna kafa misali da
Suna kafa misali da shi. So da haka sai ka ga Sunni marasa ƙarfin a cikin sunnan da ilimi suna juyewa kaɗan kaɗan suna komawa Shi'a. To wannan littafin Atharul Imama fi, kuma har ma sun yaudari Azhar. Ta yi littafi mai suna Alfiqhu ala Mazahibul Khamsa.
An ƙara na biyar.
An ƙara An ƙara Imamiyya, Ja'afariya, an ƙara Ja'afariya.
Shi ke Imamiyya.
To wannan shi ya yi risala ɗinsa ne ta doktora akan wannan. Sai ya ce Atharul Imama fi fiqhil Ja'fari wa usuli. Ita waccan aƙida ta imama da Shi'a suka bambanta da ita, to fa tana da tasiri a cikin fiqhun nasu, tana da tasiri akan usulul fiqh ɗinsu. Dukkan matsalar da zaka ɗauka a Shi'a ta fiqhu, za ga tana da alaƙa da wannan aƙidar ta imama. Dukkan ƙa'idar da za su ta usulul fiqh wanda ƙarƙashin da suke istinbadin kunce-kunce, to fa tana da alaƙa da waccan aƙida ta imama. Da kuma waccan aƙidar ta imama ita ce fa ta jawo suka cewa Abubakar da Umar azzalumai ne, har wasu daga cikin suke kafirta, suka ce sun yi ridda. So da haka akan wannan suka gina wala da bara akan ƙin sahabbai, musamman waɗannan shahararrun, da kuma adawa da su, akai aka gina fiƙihun su. Ba ka iya raba fiƙihun da wannan ba. To wannan littafi na karanta shi, na karanta shi sosai. Saboda haka sai muka dinga nuna cewa wannan ta'awun da ake, haɗin kai.
Da sun yi maka ɗan tasiri ne haka?
Ai ba tasiri ba.
Ka karkata gare su masana.
Ai zama ne ake guri ɗaya, kamar an ce a daina nuna bambanci. Ka san a lokacin ana kiran wahada.
Duk ɗaya ne.